Ita dai ayar ita kaɗai ce guda ɗaya tilo a cikin Alƙur'ani, wacce aya ce take nuna girman Allah da buwayar Allah da kuma yanda Allah yake canja al'amarinsa a lokacin da ya so. To malamai suka ce wannan ayar idan bashi ya yi maka yawa, bashi ya yi miki yawa, to ka lazimci wannan ayar. Idan nahisanci ne, ma'ana ana ƙulla harkoki na samun arziki, ku shirya mutum zai siyi kayanka mai yawa, ko wani babban aiki zai zo, ko wata kwangila za ta zo, malam kawai sai ka je labarin ya yi wani wajen, to ka yi wannan aikin. Idan a jinnu misali kana aiki amma jinnu suna ɓata maka aiki, a ware kenan, to wannan aikin ka yi shi. Malamai suka ce idan kai wannan aikin, wato jalabi ne, dafa'i ne, ƙofofi na alkhairi za su buɗe malam, za su buɗe maka gadan-gadan. Ka yi alwala kafin ka yi aikin, kuma ba yawa, ana karantawa ƙafa 44. Saboda haka za mu ajiye link a comment section na WhatsApp channel ɗinmu. Za in ka shiga za ka ga ayar a rubuce insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ga wanda ba su haddace ta ba, ka shiga WhatsApp channel ɗinmu, akwai aya a rubuce za mu ajiye. Kafin nan yan uwa, muna ƙara gabatar muku da cewa wannan makarantar tamu tana da foundation. A yi haƙuri, ka shigo, ki shigo, mu yi aikin alkhairi tare da ni da ku a cikin wannan watan na Ramadan. Kamar yadda muka saba, mu ciyar da masu ƙaramin ƙarfi da marayu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Akwai account number da za ka gani akan screen. Ɗan uwa, ‘yar uwa, abinda Allah ya hore ka saka a samu wannan aikin alkhairin tare da kai. Idan da buƙatu ka saka, waɗanda suka ci Allah sai ya biya maka buƙatunka ta dalilin ciyar wanda aka yi. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Amma ba'd, barkamu da ƙara kasance a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Idan ka tashi za ka yi aikin, a kowanne rana za ka yi yin aikin, amma malamai suka ce son samu an fi so ka fara ranar Lahadi ka ƙare ranar Asabar. Sai ka yi alwala, ka ɓoye kanka a cikin wani ɗaki da babu wanda zai iya ganin ka har ka gama aikin. Sai ka karanta wannan ayar bayan istighfar da salatin Annabi, ko da baka yi nafila ba. Amma to me zai hana ka yi nafila? Ka yi mana. Bayan ka yi nafila sai ka yi salatin Annabi da istighfar da la ilaha illallah, sai ka karanta wannan ayar kamar yadda muka faɗa gata. Bismillahir rahmanir rahim. Qul illahumma malikal mulki tutil mulki man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa ta'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kafa 40. In ka gama ka ƙara yi wa Annabi salati, ka istighfar, ka la ilaha illallah, ka yi 44, 44. Ranar Asabar za ka yi ta sau 45. Idan ka 49, afuwan, ranar da za ka gama za ka karanta aya sau 49, za ka karanta waɗannan sunayen na Allah guda biyar su ma kowanne sau 49. Shine akwai ya Razzaku, ya Wahabu, ya Fattahu, ya Ganiyu, ya Muguni. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za a ga abin mamaki. Wallahi al'amura za su canja, al'amura za su canja, alfarman manzan Allah. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah ya damu a karo na gaba. Haza wassalam, na barku lafiya.